Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake saƙa irin wannan ɗankwali wanda za ku ga mun yi amfani da wani samfurin saƙa mai kama da wake-wake haka. Za ku ga kurumba-kurumba ne, sannan kuma ya yi zigzag. To shi dai wannan saƙa za ku ga cewa tana da kauri, haka zalika kuma tana da kaurin ba sosai ba ne ba, saboda tana da ɓula-ɓula inda iska zai shiga. Sannan kuma na yi shi ne da kala biyu, kaloli biyu, ko in ce kala ɗaya amma kuma ɗaya mai turuwa ɗaya mara turuwa. Na yi amfani da wannan zare ne mai suna Creative Wool Degrade, wanda ina kyautata zaton mun taɓa amfani da shi a ɗaya daga cikin bidiyoyinmu na baya. Kuma shi dai wannan zare tsawon shi mita 800 ne, sannan kuma yana da nauyin gram 200. Ana amfani da kwarashi lamba 4. Sannan kamar da yadda muka saba, za mu fara daga tsakiya ba tare da ɓata lokaci ba. Zan nuna muku yadda ake yin wannan saƙa. To da farko za ku ga cewa zaren na tsakiya ba shi da turuwa, sannan kuma shi dai wannan zare an haɗa zaruruwa ne ƙanana-ƙanana guda huɗu aka haɗa shi. Ga shi nan guda huɗu ne, to haka zaren yake, kuma na san na nuna muku a baya. Sannan kuma zaren za ku ga ya fara daga tsakiya mara turuwa, a haka sai turuwan shi yake ƙaruwa yake ƙaruwa har sai ya zama mai turuwa sosai a ƙarshe. To da farko za mu yi sarƙa ne, kuma muna buƙatar sarƙa guda 40 domin samun daidai faɗin wannan ɗankwali da muke buƙata. A saboda haka sarƙa 40 za mu yi yanzu. To ga sarƙar mu guda 40, wato daidai faɗin ɗankwalinmu kenan, haka muke son shi. Kuma daga nan za mu ƙara sarƙa guda biyu wanda shi zai kasance a gefe ne, baya daga cikin faɗin ɗankwalin. To daga wannan guda biyun sai mu tsallake su, sai mu je na uku, inda a nan ne za mu fara hawa na farko na wannan saƙa. To ita dai wannan saƙa ana yin shiga irin haka ne har sau huɗu, ta yadda za a sami zare guda takwas tukunna sai a rufe ta. Ta haka ne ake samun wannan ɗan kurumban, ko in ce wake. To kun ga yadda abin yake. Za ku ga cewa ga samanta nan, za ku ga sarƙa guda biyu a saman. To ita dai wannan saƙa a kowanne idan aka yi kowanne za a tsallake guda ɗaya. Sai a saka a, in a tsallake ɗaya sai a saka a ɗayan, haka ake yi, wato ana ba da ɗan gurbi guda ɗaya haka. Kuma kar ku manta ba a yin saƙala a farko, kwata-kwata ba a saƙala, kawai tura kwarashin ake yi cikin hudar. To kamar dai na farkon za a ƙara tsallake ɗaya. Ɗaya kenan, sai an yi shiga har guda huɗu. Tukunna sai a rufe ta. Kuma rufewar in aka saƙalo aka rufe, sai an saƙalo tukuna sai a rufe shi kamar yadda kuke gani. To yanzu za mu yi har ƙarshen. Yawwa, to ga shi mun yi hawa na farko. To yanzu zan nuna muku yadda ake hawa na biyu, ta yadda za ku gane yadda ake samun wannan zigzag ɗin. To kamar dai yadda muka yi na farkon, za mu yi sarƙa guda biyu wanda zai kasance a gefe. Yawwa, to ita dai wannan saƙa a hawa na biyun a wannan gefen za a dinga zirawa a gefen kowane wake ko kurumbo, a nan za a dinga saƙalawa, kuma kamar yadda aka yi na farkon haka za a yi nan ma, saƙar iri ɗaya ce. To kun ga inda aka sami wannan zigzag ɗin kenan, tunda sarƙar ɗin tana kallon wani gefe. Na farkon na kallon wani gefe, ɗaya na kallon wani gefe. To haka aka samu wannan zigzag ɗin. To sai kuma na biyun shi ma dai a gefen saƙar za a yi. Kuma haka za a yi ta yi har sai an kai ƙarshe. Za mu ta yi har sai an kai hawa na biyu. To ga hawa na biyun mu yanda yake, kuma yanzu zigzag ɗin ya fito sosai. Bari na nuna muku yanda ake yin na ƙarshen. A na ƙarshen za mu duba gefen saƙar ƙarshe a hawa na farko, a nan ne za mu yi saka saƙar mu ta hawa na biyu. Kafin mu juya mu ɗora hawa na uku. Kun ga saƙar mu hawa biyu ta fito, kuma yanzu za mu ɗora hawa na uku, shi ma dai kamar yadda aka yi hawa na farko da na biyun haka za a yi shi, babu wani bambanci. Haka zalika shi ma dai a gefen za a sassaka. To ga shi nan saƙar mu mun yi rabi, kuma za ku ga cewa tuni har an ɗan fara samun bambanci a turuwan wannan ruwan hodan. Za ku ga na farkon ba shi da turuwa ko kaɗan, amma ana yi ana yi har turuwan ya ƙaru sosai. Kuma idan kuka duba daga farkon shi zuwa tsakiya har zuwa inda muka kai, za ku ga yanda turuwan yake sauyawa. To shi daɗin wannan zare kenan, ko in ce kyan shi kenan. Kuma za ku ga cewa har mun gama da gaba ɗaya tsakiyan. Za ku ga cewa ana ganin ma daga inda zaren yake sauya kala. Ga shi nan za ku ga ratsin, ga ratsin fari-farin, ko in ce ratsin shi zaren mara turuwa ga shi nan. To daga nan ina nuna cewa kenan zai sauya kala ne, za a fara amfani da wanda ya fi haka turuwa. To gaba ɗaya yanda zaren yake kenan, kuma yanzu ga shi nan mun ƙarasa, mun kammala zaren gaba ɗaya, kuma wanda ya rage ba zai iya yin hawa guda ɗaya ba. A saboda haka za mu yi tsaida saƙar a haka. Kuma yanzu ga shi, yanzu za ku ga cewa a ƙarshen saƙar ta turu sosai, ta yi matuƙar turuwa, wato ya kai ƙololuwan turuwan shi. To shi dai wannan zaren da aka samu wannan sauyin turuwa shine, wato kun san guda huɗu ne zaren, ƙananan zaruruwa guda huɗu. To kowanne da farkon marasa turuwa ne, a kowane mataki sai a ƙara mai turuwa guda ɗaya, har sai an zo matakin da gaba ɗaya zaruruwan guda huɗu masu turuwa ne. To ta haka ne ake samun wannan bambancin turuwa, wato a farkon zaren marasa turuwa ne gaba ɗaya, a mataki na biyu sai a sa mai turuwa guda ɗaya, mataki na uku sai a sa mai turuwa guda biyu, haka har sai an zo matakin da masu turuwa ne guda huɗu kamar yadda kuke gani ƙarshen saƙa. To yanzu za mu rufe wannan saƙa, wato za mu haɗa baki da bakinta tunda ɗan kwalin rufaffe ne, wato wanda ake saƙalawa a wuya ne a rufe yake. A saboda haka zan nuna muku yanda ake rufewa, wanda shi ma ba wahala ne da shi ba ko kaɗan. Wato kamar kitso ne za a yi har zuwa ƙarshe. Kuma a huda-hudan nan ta tsakiya a nan za a dinga sa kwarashin.
Da yake idan an saka kwarashin a hudan tsakiyar, za a ɗora a kwanci a kowane huda ma dai, duk hudar da aka gani a nan, saboda haɗe shi za a yi kuma ana so ya haɗe sosai. Saboda haka kowace huda da ta tsakiyan da ta saman saƙan duka za a saka kwarashin a ciki a kitse, ko in ce a haɗe. Kun gani daga sama yanda saƙar take, ko in ce yanda kitson yake. To haka za a ta yi dai har sai an kai ƙarshe. To gashi nan mun kai ƙarshen saƙar, mun riga mun haɗe shi gaba ɗaya, kuma ga yanda yake bayan an haɗe shi. A nan ne za ku ga bambancin ya fito sosai tsakanin mai turuwan da mara turuwan. To abu na ƙarshe shine za mu ɗaura saƙar mu saboda kar ta warware. Shi kuma ɗaurewan haka ake yi kawai, sai a ja sai a matse. To za ku ga akwai sauran zare a farkon saƙar, sannan akwai sauran zare a ƙarshen saƙar wanda su kawai yanke su za a yi, ba wata matsala ba ne ba. To ga ɗankwalinmu ya kammala, kuma wannan ɗankwali za a iya saka shi a wuya har ya a saka shi a ƙara kalmaso shi har sau biyu saboda tsahon shi yana da matuƙar tsaho sosai. Kuma yanda yake kenan, da fatan dai kun fahimta. Kuma idan kuna da wani tsokaci game da yadda ake wannan saƙa, sai ku faɗa a ɓangaren tsokaci. Idan kuna buƙatar wani ƙarin haske ko idan kuna son mu ƙara yin irin wannan saƙa, sai ku faɗa mana a ɓangaren tsokaci. Da fatan kun ji daɗin bidiyon. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki, ku jinjina mana. Sannan mun gode kuma sai an jima. Ku huta lafiya.